Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai ya zama wajibi ko da yaushe, idan Allah ya sa kana da ɗan sani ko kana da wani abu da za ka iya ƙara ma al'umma na bayani, ya kamata a ce ya zama kamar wajibi wurin mutum ya hau wannan kafa ta yanar gizo saboda ya ma 'yan uwa bayani. Wasu sukan yi a audio, wasu sukan yi a bidiyo su tura. Abin da ya sa muke son mutane su riƙa yi a bidiyo, saboda za ka iya ɗora shi a kan shafinka na Facebook, kuma abin da kila ka faɗi ba daidai ba, mutane za su iya comment su gyara maka. Abin da kuma ka faɗi daidai zai zama abin da za a tabbatar da shi cewa gaskiya ne ka faɗa, sannan kuma abin da za a gyara ne, kai ma kanka kaga sai ka samu information da zai taimaka maka kai ma ka gyara akan wannan tunanin da kake da shi. A lallai kwana biyun nan abubuwa sun faru kala kala wanda muke gani cikin kwana 14 da suka wuce, wa'inda wasu abubuwa ne da kowa hankalin shi yanzu ya tashi, kuma zuciya ta rarrabu, sannan kanu sun rarrabu. Tun ba dai mu nan a arewa ba, mun ma rasa ina ne za mu tsaya a tsakiya akan wannan abu. Lallai ita ƙasa tana cikin damuwa sosai, kuma lallai mutane suna ganin cewa abubuwan da suke faruwa ba su da daɗi, kuma kila wasu suna ganin suna alaƙanta wannan abubuwan akan wannan gwamnati. So mutane abin ya musu zafi, amma dai gashi mun gani an fito da wannan tafiya wadda yawanci 'yan arewa suke gani kamar tafiya ce ta 'yan gudu, ana kiranta EndSARS. So lallai ni ma kaina lokacin da ta fito, in za a duba shafi na, ni ma na yi magana akan EndSARS ɗin nan, na tsammanin lallai EndSARS ne ake son a yi kuma reform ne ake son a yi. To da dai abin ya riga ya kai ga wani dimension, yanzu 'yan siyasa sun taking wanda ko ba a san a ce wai an yi taking over ko wani abu, amma cece kuce ta shiga sosai. So a kullum shi kuma wannan abin sai ya sa ni kuma na ga bari in shiga ni ma yanar gizo in duba in gani. Wai shi wannan protest ɗin da aka yi su a wurare da muke ganin mu ma muna so mu yi copy. Ka san mu ma 'yan Najeriya akwai son a yi copy abu a kawo. Mu ma 'yan arewa yanzu mun gani an yi a kudu, mu ma muna arowa, mu ma mu yi copy, mu ma mu zo mu kawo. So mu zo mu duba mu gani shi wannan protest ɗin da ake cewa haka yake faruwa, da gaske ɗin haka yake faruwa. To na je na yi research na, na duba, na gani, na ga abubuwan da suka faru da ƙasashen suka faru. Kuma a cikin sauƙi idan ka je Wikipedia ka danna ka sa protest recent protest in 21st century, za ka ga duka protest ɗin da aka yi. Ka duba garuruwan, ka ga ƙasashen da ka gani, ƙasashe ne da suka ci gaba, ƙasashe ne za ka ga duka ƙasashe ne waɗanda babban matsalar su shine institutions ɗin su ba sa aiki. Suna ƙoƙari su sa gwamnati ko su tunzura gwamnati ko su danna gwamnati ta sa musu institution ɗin nan su yi aiki. Don haka nan ba a taɓa sa protest ɗin, wasu kuma 'yan siyasa sukan tura wannan protest ɗin don a samu canjin gwamnati, amma za ka gani duka inda na karanta bai zama abin da zai taimaka ma talaka ba. Ni ba ni ne nake faɗin haka. In ka ga abin da na faɗi ba daidai ba ne, ka ɗauki wayar ka yanzu take hannunka, ka yi googling, ka buɗe ka gani shin wannan protest ɗin ya ake yin su, ina aka yi su, sannan me aka samu na yin su. Ni abin da kullum nake faɗi wa mutane cewa mu ba irin ƙasar Libya ba ne, mu ba irin ƙasar Syria da sauran ƙasashe ba ne. Wa'yancan ƙasashen da muke ganin irin wa'yannan protest ɗin sun faru, ƙasashe ne wa'yanda suna da shugabanni ba a san me yaushe za su gama mulkin su ba. Mu kuma nan mun san cewa ko da mutum baya son Janar Muhammadu Buhari, ko wanda ya fi kowa son Janar Muhammadu Buhari, kowa ya tabbatar ya ittifaƙi ran 29 ga watan Mai Janar Muhammadu Buhari zai tafi. Abin da mutane suke ƙorafi, waɗanda suke mahanga, sai su ce to idan aka bar ƙasar a irin haka zai yiwu ma saboda tashin hankalin da muke gani da banditry da sauran abubuwa, kila ba za mu kai ma wannan shekara ta 2300 ba. Wannan aiki ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko da za mu kai ko ba za mu kai ba. Mun ga tashin hankali ya taso ma ƙasa wanda ya fi wannan, amma ni babban abin da nake cewa shine idan mutum yana son ya ji cewa shi ya kula kuma ya gagaranta kan fitowa kan street da sauran abubuwa a yi yamutsi, muna iya ganin farkon shi, amma ba mu san menene ƙarshen shi ba. Sannan ba mu san wane ne ya plan ɗin wannan aikin da ake son a yi ba, kuma mu san me ake son a achieve da shi ba. Amma dai abin da na tabbatar kuma na karanta na tabbatar cewa shine a ƙarshen wannan zanga-zangar da ake, wasu mutane za su je su zauna da gwamnati a negotiating. Ko da abin nan ya kai ga yaƙi, ƙarshen shi sai an zauna a kan tebur an yi negotiating abin da za a yi. So yanzu da wannan tafiyar take tafiya, mu muka bi, za mu bi su, ko wasu suka shirya za mu shige su. Me suke da shi wanda za su je at the end ɗin nan a je a zauna? So ina ganin yanzu muna da shekara 2 da ɗan watanni zuwa lokacin da za a yi election. Wannan kuma election ita ce election da take buɗaɗɗa, wadda ba ta da wani abu da ta tare ma mutane su yi abin da suke so kuma su zaɓi wanda suke so. Don haka ni ina abin da nake gani shine A yi organizing mutane, a shirya, a fatattaki waɗannan mutanen da suka addabe mu a cikin wannan tsari da muke ciki na rayuwa, saboda mu samu mu gina institutions namu su zama institutions ne waɗanda za su yi mana aiki kuma za mu ji daɗin aikin da suke mana. So lalle ya kamata a ce tsari shi ke canza wani abu. Ku zauna, babban abin da ya dame mu mu a arewa shine yanzu haka a arewa ba mu wanda ke sa mu, ba mu da wanda ke hana mu. A cikin unguwa muna ganin yara, babu mai sa mu, ba mu mai hana mu, babu wanda zai ce mana ga inda ya kamata mu kama hanya, ga inda ya kamata mu je. Abin da ke damun mu a ƙasar nan shine, a Najeriya ɗin gaba ɗaya, shine babu wannan manhaja ko wata tsari wanda mun ka ɗora ƙasarmu wanda muke ganin ga inda ya kamata a ce za mu je nan da shekara kaza. Kowa na abin da ya ga dama. Yau in an bani minista, ni zan je in ɗauki paper da biro in rubuta agenda ɗita da abin da naka son achieve. In na ga dama ma zan rubuta ta ba daidai yadda Mr. President yake son abin nan ya faru ba, in ta buga tawa abin da zan yi. In executive director nake na wuri, haka zan rubuta. Babu wani abin da ake cewa single national vision wanda duka ƙasar gaba ɗaya, tun daga wanda yake kansila ko chairman na local government har zuwa any tier of government ko kuma any abin na legislation ko kuma mai ake kiransu, judiciary da sauransu. Duk ya kamata a ce muna da tsari ne guda ɗaya wanda muna da wani point inda muke son mu kai ƙasar nan. Ko ina kake, kana ɗan sanda, kana citizen, kana ɗan kasuwa, kowa na da wani abu da yake son ya je a ci wannan, a ce wannan ƙasa ce ta yi achieving ɗin shi gaba ɗaya. Idan muna magana kan education, ya kamata a ce duk mun sa ƙarfinmu da energy a zuwa wannan abun. Yanzu mutum nawa suka yi ritaya daga aikin gwamnati wanda ba sa komai kuma ana biyan su pension, wanda ba za su iya ɗaukan alli da paper ba, wanda sun kafin su shiga gwamnati ticoci ne? Mutum nawa ne yanzu ya koma makarantar da ta yi karantar da shi a ward ɗin shi ko a LEA ɗin shi, ya ce zan yi volunteering in zama malami ina karantar da su, ko a secondary school ko a jami'a, da irin ilimi da ya samu da irin kwasa-kwasai da ya ji na ƙasar waje da sauransu? So institutions ne mu ne ya kamata yanzu irin waɗannan, duk wanda ya san cewa shi yana da ilimi, yana da fikira, yana san abin da yake, mu zo mu haɗu mu gani mun yi creating a solution, wani abu wanda zai taimaka mana mu fita cikin wannan abu. Amma idan muka ce mu tare yara kan street, mu tare yara a protest, ka je ka karanta ka gani a ina ne protest ya gyara wata ƙasa. Duk inda kaga sun gyara, da China inda ka gani, da su Malaysia da su Indonesia da sauransu, wasu mutane ne suka yi tunani suka zana abin da ya kamata ƙasar su ta yi ta gyaru. Ghana nan da muke gani, makwabtan mu, zauna suka yi zana suka shirya abin da suke son su yi nan gaba. Ba zuwa suka yi street aka yamutsa ƙasa sannan aka yi ba. Ga sunan, in kuma ƙarya ne mutum ya je ya duba ya gani. Ko su Rwanda da suka shiga cikin wannan tashin hankalin suka fito, ba zauna suka yi street su yi ba. A'a, daga nan suka ga cewa tunda mun samu matsala, an kashe mutane da yawa, kada mu ƙara koma wannan dama ta da mu ƙara kashe mutanen mu saboda muna son wani bai son wani. Mu zo mu fitar da tsari da manhaja wadda za mu gyara mu gina ƙasar mu. Mu yi creating institutions inda za su yi mana aiki, mu fitar da 'yan siyasa da masu hankali wanda za su shiga su ciye mana gurbi, mu yi abin da muke son mai. Wannan shine tsari, kuma wannan shine ilimi, kuma shine wannan kaji makaranta. Amma idan ka zauna kana ta ihu kana cewa duk abin da aka yi ba daidai ba ne, EndSARS ɗin ba daidai ba ne, protest ɗin ba daidai ba ne, wanda za su yi marching Buhari ba daidai ba ne, dukkan su wa'annan da ka lissafa, dukkan su in suka gama ƙarshe za su je ne su zauna su fitar da wani hanya yadda za a yi mulki. To tunda wannan shine babbar matsalar da muke da ita, a zauna a fitar da hanya wadda za ta yi mulki. Mu dai mu a wurinmu, dan ƙaramin group ɗinmu da muke zauna muna magana, mun fitar da namu da muke kiran shi We Together Nigeria. Kuma ba mu tsaya ce akan yanki ko kasanci ko kuma bangaranci ba. Mun yi abin da zai kunshe mu, mu ga yadda za mu fitar da hanya da manhaja wadda za ta canza salon tsari na zaɓe da yadda ake fitar da mutanen kirki su zama shugabanni, yadda kuma mun ka kawo kuma agendas ɗinmu wanda za mu gani yadda institutions za mu gyaggyara su su zama suna aiki. Yanzu misali ɗaukar aiki, me yasa yaro ya yi NYSC, ya ba da document ɗin shi, ya ba da komi, amma idan za a ɗauki aiki bai san inda aiki yake ba, bai san inda za a je nemo aiki ba? Ya kamata a ce akwai software da system inda zai ɗauko dan wani state ake son a nema aiki, wani ne za a nema aiki, kawai ya ga text message ɗin shi, ya shirya kayan shi, ya je a mishi da sauransu. So irin wa'annan su ne reforms ɗin da ake gani idan kuka haɗa su irin wa'annan reforms ɗin. Ni yanzu na faɗi nawa, na sa a Facebook ina, ka saurara ka ji nawa da inda na tsaya, kai kuma sai ka ƙara naka, kai ma sai ka je ka yi naka bidiyo.
Ba wai kai attacking ɗina ba, ko ka ce ni ban san abin da nake ba, ko ka zage ni. Ba haka ake rayuwa ba. Rayuwa shine civilized people muke son mu zama. Da haka nan kai kuma sai ka faɗi naka inda ka ga cewa ya kamata a yi. This is your own better way. Yanzu aka ɗauko nawa da kuskure na, aka ɗauko naka da kuskurenka, sai a cire kuskurenka, sai a cire kuskure na, sai mu yi merging ɗinsu. Yanzu mun samu abubuwa guda biyu da za mu iya saita mutanen mu akai. Daga nan sai mu ƙara wani abu. Yanzu muna shekara 2, duk wannan abun muna iya plan ɗin shi daga nan zuwa Disamba. Ka je website ɗin mu ka gani, www.wetogether.com, za ka ga mun tsatsara, mun rubuta wani abu har da yadda za mu yi crowdfunding ɗinmu da abubuwan da za mu yi da za mu tace mutane su zo su zama mutane da yawa, samari, yan uwa waɗanda sun fi mu ilimi, suna nan birjit. Wasu su suna ƙasar waje, suna abubuwa masu sha'awa, masu ban al'ajabi. Duk ya kamata a ce mun mai da ƙasar mu, mun gyara, mun samu security, an samu abin da in sun zo za su iya zuwa su kawo mana wannan knowledge ɗin da wannan ilimin da wannan fasaha da suke da shi don mu samu jin. In ka duba gaba ɗaya, ka duba ka gani, institutions ɗin mu ne lalace. Duk ga wannan issue na insecurity da duk abubuwan da ka gani da EndSARS ɗin nan da ake magana da duk wani abu da zaka ɗauko wanda ya lalace daga health da komai, duka dai system ne wanda baya rewarding mutumin kirki, baya punishing ɗin mutumin banza. Shi kuma rayuwa ita ce Allah ya kafa rayuwar mutum akan abubuwa guda biyu: akwai justice and peace. Sai ya haɗe su suka zama 'yan uwan juna ne. Duk ran da kaga justice ya tafi yawo, to peace kuma zai bi shi yawo. Ba su taɓa zama ba wuri ɗaya ba. Duk inda justice ya tafi, peace zai bi shi. Da haka ne da zarar injustice ya shiga cikin ƙasa, ya zama mutumin kirki ba a ganin su mutanen kirki, mutumin banza ana ɗaukar shi shine mutumin kirki, to irin wannan tashin hankalin ba za mu taɓa barin ganin shi ba. So babban abin da za mu yi mu kanmu wani abu, mu kanmu tsari. Zan ci gaba da dawowa time to time. In mutane suka yi gyara mana abin da muka faɗi a yau, za mu ƙara dawowa gobe, za mu ƙara dawowa jibi, haka za mu ci gaba da dawowa har sai mun samu sauƙi na wannan abin da muke son mai. Kuma in Allah da anan Facebook ɗin zan dage in tagging da sauran social media handles ɗin ma duk zan rabu da su. Idan mutum da ya ga abin da yake yana iya tagging wani wanda zai ji shi ma ya magana. In kuma akwai wanda muke da tunani iri ɗaya, ya kamata mu ma mu haɗu wuri ɗaya saboda mu mutanen mu bayani su fahimci inda ake yanzu da kuma irin abin da ya kamata mai mu samu musamman mu kan mu sauƙi. Assalamu alaikum.